الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على هادي الأمين المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واقتفى بهديه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa, ina mika mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin kan gada ko a cikin wannan gari namu na Mubi, a cikin wannan jiha tamu ta Adamawa, a ƙasarmu Najeriya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. A ci gaba da karatunmu na littafin Alwajiz fi Fiqh Sunna wal Kitabil Aziz. Idan ba a manta ba, a mako da ya gabata mun tsaya a tsakiyar shafi na 201, wadda mun fara karatu a mako da ya gabata akan abin da ya shafi a ababe da suke haramtuwa ga dangin mamaci. Abin da suke haramtuwa ga dangin mamaci, malam ya ambata mana ababe guda biyar. Abu na farko, kukan mutuwa. Na biyu, dukan fuska. Na uku, yage tufafi ko yage aljihu. Na huɗu, aske gashi saboda nuna bakin ciki da damuwa akan abin da ya faru na wato kaddara. Na biyar shine wato rashin tsabtace wannan gashi din. Wannan yana daga cikin ababe da shari'a ta hana mu wato mu yi kwaikwayo da shi, saboda saba wa karantarwar Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A yau kuwa insha Allah ta'ala za mu tashi akan gaba da ke magana ma ya ji lil mayyit, abin da yake wajaba ga mamaci, abin da yake wajaba a yi wa mamaci. Ababe da suke wajaba ga mamaci, malamai suka ce ababe ne guda huɗu. Wa yajibu lil mayyit ala man hadarahu min ahlihi aw ghairihim arba'atu umur. Yana wajaba a aiwatar wa mamaci ga dukkan wanda suka halarto kanshi daga ma'abotan shi waɗanda suke danginsa ne na kusa, su kiyaye masa ababe guda huɗu. Abu na farko, ghasluhu, a tabbatar kafin nar a bizne shi an masa wanka. Wannan tsari ne na Musulunci. Kafin nar a bizne shi a masa wanka. Wa takfinuhu, sai kuma likkafantar da shi, a yi mai likkafani kafin nar a bizne shi. Na uku shine as-salatu alaihi, yi mai sallah. Ma'anan sallah kuwa nan shine addu'a'u lahu, ko yi addu'a'u lahu, yi mai addu'a. Sanar sai wa dafnuhu, sai bizne shi. Binne shi kuma ana bizne shi ne a bisa tsari irin tsari na addinin Musulunci. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fahimtar da mu waɗannan matsaloli guda huɗu. A matsala ta farko, al'awwal, mala ya ce awwalan, na farko daga ciki al-ghusl, shine wanka. Idan aka ce al-ghuslu bi dhammil ghain, shine wato ta'amimu jami'il jasad bil ma, shine game gaba ɗayar dukkan jiki da ruwa da niyyar wato bauta. Wannan shine al-ghuslu. Amma idan aka sa mai fataha aka ce al-ghaslu, to wannan kuma wanke wani sashi daga ɓangaren jiki, wannan shine al-ghaslu. Al-ghuslu, wanka. Malam ya ce wa wujubuhu ma'khuzun min amrin nabi sallallahu alaihi wasallama bihi. Inda za a samo wannan wajibcin wanka daga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ne, tunda Annabi ya yi umarni da ayi wanka fi ghairi ma hadisin, Ba cikin hadisi ɗaya ba, ba hadisi biyu ba uku ba, hadisai da yawa kawai Annabi sallallahu alaihi wasallama idan aka yi mutuwa sai ya ce to ku wanke wani, a yi wa wani wanka. Umarni da Annabi yake yi kuma malamai sun fahimce shi umarni ne na wajibci, don suka ce al'amru yaqtadil wujub, al'amru umarni yana ana hukunta masa wajibci. Shi yasa malamai na malaman usul suke cewa kullu amrin sadara min Allahi aw rasulihi fa huwa wajibun illa ma dalla dalilu ala adami wujubiha bi karinatin muttasila aw bi karinatin munfasila. Suka ce duk wani umarni da ya zo daga Allah ko daga bakin manzon Allah, to ana kaddara wannan umarnin a matsayin wajibi ne, sai dai idan wata dalili ta zo wadda dalilin ko muttasil ne a cikin nassi da umarnin ya zo, sai wata karina ta zo a cikin nassin da yake nuna cewa ba wajibi ba ne, ko kuwa munfasil a wata nassi na daban sai a samo wata hadisi ko wani, a samo wata aya ko wani hadisi da zai nuna cewa wannan abun ba wajibi ba ne. Saboda haka malam ya ce umarni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin hadisai da ba ɗaya ba ba biyu ba yana nuna wajibci na wato yin wanka ga mamaci. Al'awwal, na farko, kauluhu sallallahu alaihi wasallam fil muhrim, Annabi ya faɗa dangane da mutumin da ya rasu yana da harami tare da shi, allazi waqasathu naqatuhu, wadda taguwarsa ta karya kashin bayansa. Kalmar waƙasa ko auƙasa a Larabci shine abin da ya taka wuyar mutum wuyan ya kare, aka samu problem daga spinal cord ɗin mutum, to wannan shine ake ce da shi alwaqsu a Larabci. Alladhi waqasathu naqatuhu, ana aikin haji ne sai taguwa sai ya faɗo daga kan taguwarsa, yana faɗuwa daga kan taguwarsa sai taguwar ta taka shi. Faqal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce igsiluhu bima'in wa sidr, ku wanke shi bima'in da ruwa, wa sidirin da kuma gaba ruwa, a wanke shi da ruwa da kuma sidir. A sidir shine magarya. Hikima da yasa ake sa sidir saboda yana kumfa kamar yadda sabulu yake yin kumfa. Idan aka sa ganyen sidir a cikin ruwa aka kada wannan ruwan, zaka ga yana kumfa. Duk inda aka goge idan datti datti ya kama jiki, to a wannan lokaci zai fita. Shi yasa ake sa sidir din, kuma saka shi ba sharaɗi ba ne, amma inda za a sa sidir ɗin, kamar yadda Ibnu Daqiq Al'idi ya ce, wannan shine abin da ya fi. Wannan hadisi Imamul Bukhari da Imamu Muslim da Abi Dawud da Tirmizi da Nasa'i suka rawaito shi. Hadisi na biyu, qauluhu sallallahu alaihi wasallama fi ibnatihi Zainab. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa dangane da ɗiyarsa Zainaba lokaci da ta rasu, Annabi ya ce igsilnaha thalasan, ku wanke ta sau uku, au khamsan ko biyat, au sab'an ko bakwai, in ra'aitunna, idan kuka ga hakan shi yafi, bima'in wa sidirin wa ja'alna fi akhirihinna kafura. A ƙarshen hadisi ɗin kenan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi umarni a wannan hadisin. Ku duba da hadisin farko da na biyu, duka hadisai ɗin sun taho da siga na umarni. Hadisin farko ya ce igsiluhu, kaga igsiluhu fi'li ne amri mabniyun ala dhammi littisalihi bil wawil jama'a. Saboda haka igsiluhu kaga umarni ne manzon Allah ya bayar. A hadisi na biyu igsilnaha, igsilnaha, kaga igsilna fi'li ne amri muttasil binun an-niswa, saboda haka igsilnaha, ku wanke ta.
Saboda haka dukkanin waɗannan hadisin sun zo da wato umarni, umarni kuma idan ya zo gurin manzon Allah, in ba a samu wani sarifa, wata al'amari da wani nassi da ya canza wannan umarnin daga wajibci ba, akan barin shi a babin wajibci. Saboda haka ne wasu malamai suka ce wankan gawa wajibi ne, kamar yadda Dr. Abdulazim bin Badawi ya ambata mana a wannan gaba ɗin. Wannan hadisi da muka karanta, Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Sifatul ghusl, to yaya ake yin wanka? Gashi nan malam zai faɗa mana sifar yadda ake yi wa gawa wanka. An Ummu Atiyya, daga Ummu Atiyyat al-Ansari, Ansariya, radiyallahu anha wa an sahabati ajma'in, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fi ghusl ibnatihi. Annabi ya faɗa lokaci da ake wanke ɗiyarsa Zainaba, ya ce: ibda'na bi mayaminiha, ku fara da mayaminiha, ɓarin dama damanta, wa mawadi'il wudu, sanar kuma ku wanke bigiroran alwala, ma'ana ku mata alwala, wa mawadi'il wudu minha, ku fara da bigiroran alwala daga gare ta. Kenar za a fara da alwala bayan an ma mamaci sarki, to a wannan lokaci din sai a yi mai alwala. Alwalan da za a yi mai, yadda kake yin alwala a yayin wankar janaba, yadda kuma shari'a ta baka dama za ka yi alwala ɗaɗɗaya ko bibbiyu ko uku uku, to haka nan shi ma mamacin, bi hasbi qadri taqa, gwargwado yadda ka samu dama ko gwargwado yadda wato jikin mamacin yake. Idan jikin mamacin yana da tsafta, to ana bayan an mai sarki za a yi mai alwala ɗaɗɗaya kamar yadda wato ya wadatu a gare ku. Idan aka ga yi ɗaɗɗayan ba zai wadatar ba, sai a maimaita shi bibbiyu. Idan haka ba zai yi ba, sai a maimaita shi uku uku. Sa'annar sai a fara wankan kuma idan za a yi wankan, dama dama za a ringa gabatarwa kamar yadda yake hakan sunna ce. A wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, shine ƙarshen wannan hadisi da muka karanta na baya. Wa anha, har yanzu daga Ummu Atiyyat al-Ansariya radiyallahu anha, qalat, tace: dakhala alaina an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa nahnu naghsilu ibnatahu. Manzon Allah ya shiga kanmu alhali lokacin muna wanke diyarsa Zainaba a bint Abil As. Faƙala, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: igsilnaha salasan, ku wanke ta sau uku. In kuka wanke ta wankin farko, in kuka ga da saurar dauɗa a jikinta, ku sake maimaitawa har sau uku ya zama witiri. In uku bai wadatar ba, au khamsan, ku yi ko biyat, au akthara min zalika, ko sama da biyar ɗin ma, kamar bakwai. Idan bakwai ma bai wadatar ba, ana iya kari akan bakwai ne. Ina fatar mun gane. Aw akthara min zalika in ra'aytunna zalik, idan kuka ga hakan shine zai ba da tsafta a jikinta. Bima'in, ku wanke ta da ruwa, wa sidirin, da kuma ganyen magarya, shine sidir. Waja'alna fi akhira kafur, ku sanya a ƙarshe, ruwan ƙarshe, ku sanya turaren kafur a ciki, aw shay'an min kafur, ko kuma wani nau'i na turaren kafur. Fa iza faragtunna, idan kuka karasa yi mata wannan wankan, fa'adhannuni, to sai ku sanashe ni, ku sanar da ni cewa yanzu kun gama wannan wankan, to sai kuma in zo in ɗaura ku akan abin da za ku aiwatar na gaba. Falamma faragna, ya inda faragna, ya inda muka karasa, azannahu, sai muka sanar da shi. Fa'alqa ilaina haqwahu, sai jefa mana izarinsa. Haƙwa ko hikwa Duka ya tabbata a Larabci kana iya kiransa ka ce haƙwa ko hiƙwa, kamar a riwayar Imam Muslim rahmatullahi alaihi a ɗaba'a na Darul Fikil da ɗaba'a na Daru Ibrahim, za ku ga wasalin da aka yi akan wannan, tunda littafin yana zuwa da wasali, yana za ku ga an yi mai fataha ne, haƙwa. A riwayar Imamul Bukhari, Darul Sunna da Darul Fikil, za ku ga hiƙwa aka yi a saman. Saboda haka kowanne aka karanta shi a Larabci yayi, kuma a Larabci ana ce hiqwatun, ana ce haƙwa, sai dai a gaskiya Larabawa sun fi amfani da kalmar hiqwa bi kasril ha. Saboda haka Annabi sai ya aika, sai jefa musu, alqa ilaina haqwahu, sai jefa mana izarinsa. Faƙala ash'irnaha, sai Annabi ya ce to ku share jikinta, sanar sai ku lulluɓe ta, ku naɗe ta da wannan ya zame shine dab da jikinta. Ash'irnaha iyaha, ku naɗe jikinta da wannan izarin. Wannan hadisi Imamul Bukhari da Imamu Muslim suka yi taron dangi gujar fito da shi, da Imam Abu Dawud as-Sijistani da kuma Imam Tirmizi, Abu Isa Muhammad bin Saura a Tirmizi, da kuma Imamu Ibn Majah da Imamun Nasa'i rahmatullahi alaihim. A wannan hadisin ababe ne guda uku. Abu na farko, an sanar da mu adadin wanka a shar'ance. Ana iya a yi wankan kawai sau ɗaya. Idan an samu gawa da tsaftarsa, ana iya a yi mai wanka sau ɗaya ya wadatar. Idan ko aka samu jikinsa da ɗan dauɗa, akan iya maimaitawa sau uku, sau biyar, sau bakwai. Idan hakan bai fita ba, mukaddara cewa mamacin watakila jini, akwai jini a jikinsa. Jini yana da wahalan fita, musamman idan ya kwana ɗaya, ya yi awa 72 a jikin mamaci. Akwai wani gawa da aka taba ce mu yi mai wanka, da alburushi aka harbe shi. An harbe shi a kirjinsa, alburushin da ya fita ta baya, inda ya fitan yayi ya kai kamar faɗin hannu nan zai iya shigan guri, amma ta ƙirjin nashi guri ne da wannan karamar yasan bai wuci ba, zai iya wucewa ba. To duk jikinsa ya ɓace da jini, rigan jikin nashi kan nan muka iya ɓarewa sai da muka jika jikinsa gaba ɗaya da ruwa, kafin nan da jinin ya ji ruwan nan, kafin nan muka iya sa almakaci muka sake wannan tufafi ɗin, don ba zai yiwu ba a cire. Gashi ya sandare, gashi kuwa jikin ya kama. So a lokacin sai da muka wanke shi so ɗaya, sau biyu, sau uku, jinin nan bai fita ba. Sai da muka maimaita wanki kusan sau biyar kafin nan jikinsa ya fita. Wannan ma mun sa sabulu, mun sa sabulu a wankan. To mukaddara cewa babu sabulun, da hannu kawai da ruwa za mu wanke, ya kuke gani? Za mu wanke har sau tara bai fita ba. Saboda haka an nuna mana adadi na farko za a iya yin uku, ana iya yin biyar, ana iya yin bakwai. Sanar a yayin wankewa ana sa abin da zai taimaka wajen fitar da datti. Ana iya yin amfani da abin da zai taimaka wajen fitar da datti, kamar me? Kamar sabulu da duk abin da zai wakilci sabulu wajen wato kawar da datti. Ina fatar mun gane wannan. Idan misali babu ganyen magarya, don yanzu da a cewa mutum ya samo ganyen magarya da ya samu sabulu, wanne zai fi sauƙi? Sabulu zai fi sauƙi.
Yau idan aka ce ka samo ganyen magarya kafin a yi wa mamacinka wanka, sai mamaci ya fara bacewa. Haka ne? Saboda haka sabulu sai a yi amfani da sabulu, sai dai sabulun a dubi wadda ake ganin a sabulun wadda chemicals ɗin sabulun an yi shi ne kawai don fitar da datti. Ina fatar mun gane, ba chemical da zai ɓare fata ba. Jama'a mun gane wannan? Akwai sabulai da suke ɗauke da sinadarai ba don datti kaɗai aka yi su ba, banda datti suna kuma ɓare fata. To waɗannan sabulan ba za a yi amfani da su ba. Mun gane wannan? Akwai wasu sabulan kuma da su ba wai dattin ne kaɗai suke fitarwa ba, bayan datti to su kuwa suna kashe cututtukan jiki. To su ma waɗannan ba dole ba ne sai an yi amfani da su. Mun gane? Sabulu dai wadda zai fitar da datti shine ake buƙata, amma wannan na biyun ko an yi amfani da shi babu laifi don an ga hakan shine zai fi, amma don mamaci shi babu wannan ba zai yi amfani a gare shi ba. Mafhum? Kamar medicated soap za ku ga majority suna da ɗauke da wasu sinadarai na kashe cututtuka. Ina fatar mun gane. Sa'annan akwai wasu sabulan kuwa da a sinadarin haɗa su ana amfani da wasu ababe da ba su halatta ba. A nan malamai sun yi kace na ce gwajar wato halasci yin amfani da shi. A magana mafi inganci ne santansa shi ya fi. Amma sabulan su ne annawadir jid, su ne waɗanda suke 'yan kaɗan ƙwarai a cikin sabulai da ake yin amfani da su. Sabulu ne idan ka ɗauki abin da aka haɗa sabulun da shi, za ka ga akwai wasu ababe da a addinance mu ba a halasta mana mu yi aiki da shi ba, wani part na wani dabba ko makamancin haka. To wannan ba za ka yi amfani da wancan sabulun ba. Kamar sabulu da aka yi amfani da kise kaza, ko sabulu da aka haɗa shi da kwan abu kaza, ko sabulu da aka haɗa shi da jinin abu kaza, wannan sabulun ba za ka yi aiki da shi ba. Mun gane wannan? Amma saɓanin alcohol da ake rubutawa a jikin turare ko a jikin sabulu, wancan alcohol ba irin alcohol na giyan kwalba Gulder ko me sunan ɗayan na mai sita ko Gulder ko wani abu irin da giya da ake sha, wancan ba alcohol na wancan alcohol na giya na bugarwa ba. Idan ka tambayi physicians me ake nufi da alcohol, za su ce maka ba giya na sha ɗin ba ne, sunan chemical ɗin shine alcohol ɗin. Haka ne? So waɗannan su ne takaitattun ababe da zan iya faɗa dangane da wannan gaba ɗin. Abu na uku, a ƙarshen ruwa da za a yi wanka wa gawa ana saka turare a ciki. Ana saka turare a ciki. Wannan ambaton kafur da aka yi saboda shine turare mafi shahara a wancan zamanin, wadda idan aka saka shi a ruwa yakan iya sajewa da ruwa. Ba wai don babu wasu turaren ba, akwai wasu turarurruka ɗin, amma turarurruka ne da suka karkata a ɓangaren mai, kamar za'afaran. Turaren za'afaran akwai shi a wancan lokacin, turaren raus akwai shi a wancan lokacin, turare na misk akwai shi a wancan lokacin. Amma duka idan ka ɗauka za ka ga mayuka ne, turare ne da suka karkata ta mai. Ina fatar mun gane wannan. Amma turare da za a iya zuba shi a cikin ruwa ya saje da ruwan, to sai dai irin kafur ɗin, kafur ɗin ne kawai a irin wancan lokaci ɗin. Sai kuma itatuwa da suke yin amfani da shi, ake daka wasu itatuwa wadda ana yin wanka da shi. Ina fatar mun gane. Allah ta'ala ya samu dace. Sanar Babu laifi za ka iya samun turare ka sa a cikin wannan ruwa ɗin, turare da ya saukaka a gare ka. Akwai turaruruka da yawa yanzu bila adadin, wadda idan da za a ambata daga yanzu har hatta matsala ilfadil sunayen turaren ba za su kare ba. To sai ka samu turare da ka fi gamsuwa da kamshinsa, wadda kake son mamacinka ya kamsasu da shi. Kuma ba wai mu yi irin wai je ka na yi ka ba, sai ka ga idan gawa ne sai a samo turare irin na 50 ko marasa da haka, sai a ce a yi mai kawai a sallame shi da ya tafi. A'a, ai lokaci da yake raye kai ka amfanu da shi, to a yanzu da ya mutu ko yana buƙatar wato gudunmuwarka. Ina fatar mun gane. Don haka ka samu abu mai tsada a yi mai iya wannan lokacin ne, kuma tun da dai sunna ne, sunna ta karantar, babu faɗuwa a cikin abin da karayar na sunna. Allah ta'ala ya samu dace. Ƙarshe, babu laifi idan aka karasa yi wa gawa wanka, babu laifi tufafi da yake jikinsa wadda ya jike a zare wannan tufafin a naɗe shi da wani shawul, babu laifi wannan. Babu laifi kuwa za a iya mofin ɗin jikinsa da wato shawul ko hankacif ko wani abu, za a iya tattaɓa jikin nasa saboda balal waɗannan jiko da inda jikinsa yake da damshi wato ya ɗan ragu, saboda a samu karli kafanin ya jike. Wannan babu laifi. Ana iya lulluɓe shi, ana iya kuma dare daga wannan gwajar wankan idan abun in dai babu isassun tufafi, ana iya direct a saka shi a cikin wato likkafaninsa kawai. Wa anha, har yanzu daga sifar yi wa mamaci wanka, qalat Ummu Atiyyat al-Ansariya tace fadafarna sha'araha salasata aslasi, sai muka kise kanta kiso uku, muka kise mata kanta ita 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka mata kiso salasata aslasin, muka yi mata zane uku kawai manya-manya, aka kame wannan ɓangaren, aka kame wannan ɓangaren, aka kame wannan ɓangare ɗin. Karainaha wa nasiyataha, muka sa mata daga wato muka ɗauki, muka kama daga goshinta muka wurga shi ta bayanta, nan ma na tsakiyar muka kama daga goshi muka kai bayanta, wannan ma muka kama daga goshi muka kai bayanta. Shine kalmar karaina, wato alƙaina ko alfaina, muka jefa shi ta baya, alƙaina muka jefa min nasiyataha ila kafaha. Wa anha, har yanzu daga Ummu Atiyyat al-Ansari Ansariya qalat tace dafarna sharaha thalathata quruni, muka yi mata kiso kiso zane uku, wa alqainaha khalfaha, sai muka jefa waɗannan gashin ta bayanta. Jama'a mun gane hadisin nan na biyu ya fassara na farkon ne. To a wannan hadisin dama al'adance yadda abun yake shine, idan mace ta rasu kanta idan a warware yake, za a sake maida kiso ɗin ya zame guda uku saboda kan nata ya samu haɗuwa. Idan aka baje gashin nata to sai ya zama babu kyan gani haka. To za a yi mata kiso ɗaɗɗaya har guda uku. Kaga Larabawa, Turawa da sauransu za ka ga suna da gashi masu yawa. Alhamdulillah, wasu daga cikin iyayenmu mata a nan su ma Allah yakan azurta su da wannan gashi mai yawa. Wasu kuwa tabarakallahu ahsanul khaliqina. To saboda haka idan mace tana da gashi sai a yi kise mata, in bata da gashi kuwa sai a bar mata kayinta kamar haka. To kison nan za a sa shi ta baya, ba wai ta gaba ne za a jefo shi ba. Sanar Saɓanin wasu kabilu waɗanda su idan mace ta mutu aske gashin suke yi, aske gashin suke yi, sai su bar gashin da ba zai wuce gashin ɗa namiji ba. A samu almakaci sai a zabtare waɗannan gashin gaba ɗaya, ko a warware kiso ɗin sai a bar mata a warware haka nan ba tare da wato an kise shi ba. Wasunko idan suka warware sai su zabtare gashin sai zama daidai da ɗa namiji, sai su ce ai za a yi mata rawani wai. To kaga wannan shi ma ba sunna ba ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan bayani ya kai mu zuwa lokaci da za mu yi magana akan likkafani, za mu ga ana yin rawani ne ko ba a yi. Man yatawalla al-ghusl, suwaye kamata su jibinci wankan? Duk da a wannan tsari yadda wankar yake, yadda kasan ake yin wankan janaba, yadda ake yin wankan juma'a, yadda ake yin wankan idi, haka na ake yi. Jama'a mun gane? Sai dai kar ku manta, shi mamaci kana da fuska guda biyu da za ka iya yi mai wannan wankan. Kana da dama idan mamacin zai iya zama, ana iya a ɗan ɗaga kafaɗansa a wanke wannan ɓarin haka, a wanke ta baya, sanar a komo wannan ɓarin a wanke ta bayan shi. Idan ko mamaci ya riga da ya sandare, to a wannan lokaci ana iya a mai a rigingine, amma a ɗaga kamar wasu garuruwa ɗin inda akwai ko da asibitoci, kamar asibitoci suna da irin waɗannan. Wasu garin kamar a can Sokoto na gani, kai a anguwa idan mamaci ya mutu suna da gado da ake yi wa gawa wanka. Ana da gado da za a yi wa wannan gawan wanka. To za a ɗaga 45 degrees, akwai yanayin yadda ake ɗaga wannan kan gado ɗin. Ina ga ko a asibiti idan mutum yana da ciwon zuciya kuna ga yadda ake ɗagawa ba? To akwai adadin, zaka ji likita zai ce a ɗaga 45 ko 48 ko ya ce 60 kaza. To akwai yanayin yadda ake ɗagawa ɗin. To za a iya ɗagawa kamar taku ɗaya ko biyu haka, kaga gawan zai ɗan ɗago haka. Hikima da yasa ake ɗan ɗaga shi haka, idan kuna mai wanka bisa wani yadda yake zuba ruwan yana bulbula ruwan ne kawai, to sai kaga ruwan yana shiga ta kofofin mamaci ɗin, kamar baki, kamar hanci da sauransu. A lokacin da aka juye mamaci, to mamaci kuwa yanzu bayi da control a jikinsa, saboda central wannan nasa shine brain ɗin shi, inda yake controlling ɗin jikinsa, yanzu kuwa ya tsaya baya aiki. To sai ka ga wannan ruwan sai an sa shi cikin likafani, sai ruwan ya biyo, kuma in zai biyo zai biyo da wani datti ne daga cikin cikinsa, sai ka ga likafani sai ya ɓaci. To saboda haka wannan shi yasa ake ɗan ɗaga mamaci ɗin. Kuma hikima ɗin, idan an ɗan ɗaga shi, inda wani abu a cikinsa to zai fita da sauƙi. Saboda haka sai a wanke ɓarinsa na dama, idan aka wanke sai a sake dawowa ɓarinsa na hagu sai a wanke. Babu wani wahala a ciki. Wasu ji suke yi kamar in an ce a je a yi wankan gawa, kamar ka ce a tashi kiyamansu. Wani ji yake yi kamar wani babban aiki ne. Babu, in dai har ka iya wankan janaba to irin shi za ka yi mai. Jama'a mun gane? Sanar misali kamar wajen bakin shi, baki ba zuba mai ruwa za a yi ba, don ba zai iya kurkurawa ba yanzu. Kai ne da kake raye kake iya sa ruwa a bakinka ka kurkure shi, amma shi mamaci ana iya samun cotton wood ko a samu gauze sterile one mai tsafta, sai a ɗosa na ruwa ko a samu ya ɗanyi damshi, hakoransa sai a goge masa wannan hakoran, don ba zai yiwu ba ka ɗauki aswaki ka mai. Mun gane ba? Sai a goge mishi wannan bakin nashi. Akwai irin kaman tata, calculus ko plaque Za ku ga fararen ababe a jikin harcensa ko wannan, sai a share masa da auduga ko gauze a wannan lokaci ɗin. Cikin hancinsa a samu sterile auduga a share masa da shi. A wannan lokacin sai a fara yi mai wanka. Wannan shine kawai. Idan aka zo hannu kuwa, haɗa hannayen za a yi, sai a wanke masa hannayen duka biyu, shikenan. Wannan shine abin da sunna ya karantar. Wallahu ta'ala a'lam bisawab. To suwaye za su jibinci yi wa gawa wanka? Ya tawalla ghuslal mayyit, waɗanda suka cancanta su jibinci yi wa gawa wanka, man kana a'arifu bi sunna, man kana a'arifu bi sunnatil ghusl, shine wanda yake masani, wanda ya fi kowa sanin sunna na wanka ɗin. Kamar yanzu a masallacin nan idan aka haɗa mu gaba ɗaya, to za a iya samun wane watakila ya san abu kaza sunna ne a wanka, wane ya san abu kaza sunna ne, to sai a ga waye ya fi sanin sunnan wanka, to sai je yi mai. To min babil afdaliya kuma la siyama, musamman ma iza kana min ahlihi, idan mutumin yana daga cikin mutanensa ne. Mun gane ko? Idan yana daga cikin danginsa. Wa aqaribihi, da kuma makusantansa, kamar cikin waɗanda za su ci gadonsa ko waɗanda suke asaba ko suke wato zawil arham ɗinsa. Li'anna alladhina yatawallaw ghuslan nabi ghuslahu sallallahu alaihi wasallam kanu min ahli, saboda waɗanda suka jibinci wankan manzon Allah ahalinsa ne, su Ali ne bin Abi Talib. Ina fatar mun gane. Sayyidina Ali kaga ahalinsa ne, Abbas ahalinsa ne, ina fatar mun gane. Saboda haka daga cikin wato ahalin wadda mamaci to aka fi so su jibince shi. Hikima nan shine, kaga ba za su tona ma gawansu asiri ba duk abin da suka gani. Shi yasa kamar doktor, kamar Nabil Mahmud a cikin littafinsa Kitabul Jana'iz ya yi magana mai tsawon gaske, ya ambata wasu sharuɗa, ya ce idan mai yin wankan gawa ya cika waɗannan sharuɗa ɗin. Na farko ya zame musulmi, ya zame musulmi, saboda arne bai san tsarin musulunci ba gujar wankan gawa, to ya zame musulmi. Na biyu ya zame amintacce, amintacce in the sense that yadda idan ya je yi wannan wankan ba zai fito majalisa ya je ya ce, "Kai, ka kalli wannan gawan da muna masa wanka harcensa ya fita ko kuma al'auransa ya yi kaza ko kaza," ba zai faɗi haka ba. Ina fatar mun gane. Na uku ya zame alim bima ya tawalla, ya zame masani da abin da zai jibanta na al'amarin wankan, shine a'arifun nasa bi sunnatil ghusl, ya zame ya san sunnar wanka gurgudu. Mun gane wannan? Sanar na huɗu suka ce ya zame mai yi domin Allah, mai yi domin Allah. Idan misali aka samu babu wanda zai iya yin wannan wankan, amma akwai wadda za ku yi jinga da shi, za ku yi sada da shi kafin na muku wankan gawan naku, amma masani ne, ya san sunnar annabi akan wankan gawa, ya san, ya iya kiyaye duk abin da ya kamata ya sani, to a wannan lokaci din babu laifi za a ba shi dama ya je ya yi. Amma kar ku manta, idan mutum ɗan kasuwa ne, misali yanzu idan ya ga layi ya yi yawa, ya zai yi? Ina teloli? Idan layi ya yawaita, aka kalli wane yana jira, wane yana jira, wane yana jira, to idan dama a 18 ake taka keken, sai a ja ta zuwa 22 ko sai ka ga keken tana gudu, ko ba haka ba? To saboda haka ne malamai suka ce ya zamanto mai yi domin Allah Tabaraka wa ta'ala.
Saboda haka wannan shine hikima da ya sa malamai suka ce mutum ya zama amintacce mai sirri. A cikin littafin Utbiya an kawo kisar wata mata wadda an ina ga cikin Mudawwana idan ban yi kuskure ba, da kuma cikin Tanwirul Hawalik, kaman Suyuɗi ya kawo wannan a cikin littafin. Wata mata a zamanin Imamu Malik bin Anas ta je za ta yi wa gawa wanka. Da ta zo lokacin da za ta yi magawan tsarki, sai da ta taɓa al'auranta sai ta raya cewa yanzu da wannan al'aurar wannan matan watakila ta yi ta zina. Kawai sai hannun nata sai ya ɗanɓare a jikin al'auran. Aka yi aka yi hannun nan ya cire, hannun yake ya cire. Aka yi ta tambayar malamai fatawa, ya za a yi? Wasu malamai suka ce a yanke hannunta a jikin, wasu suka ce a tunda ita ce gawa a rege jikin al'auranta. Aka je da tambaya gujar Imam Malik bin Anas, aka ce ya za a yi? Ya ce ba za a ba da fatawa ba sai an tambayi matan menene ta yi. Da aka tambaye ta sai ta ce wallahi ta tuna sharri akan wannan matan. Imam Malik ya ce kuma ta bulalan kazafi, walladhina yarmuna almuhsanati ghafilati fajliduhum 80 jaldatan, ay mata bulala 80. An fara bulala tau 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 sai da aka kai 79 hannun bai cire ba. Ana mata na 80 din sai hannun ya ciru. To idan mai yin wankan gawa yana tunawa gawa sharri, shi da ya riga da ana annabi ya ce ku ringa ambaton alkhairi gare su, ita kuma tana tunani wai mazinaciya, kaga ba daidai ba ne. Sanar wani lokacin za a je ana yin wankan gawa sai kaga wani abu na a jikin gawan ya fita, wadda wannan kuma sirri ne, dole ya zamanto kana da sirri. Kamar yadda kai baka so a bayyana al'aura a siraicinka, to kamar haka kai ma ka rufa mai asiri. Lokaci yayi, za mu saya nan insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu tashi daga kan waɗanda za su jibinci wankan gawan insha Allah ta'ala. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa zid wa tahannan wa an'im ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Naktafi bi hadha alqadr wa nukmil fi usbu' alqadim insha Allah ta'ala. Na'am. Na'am. Ya ake yi wa gawa alwala? Ana yi wa gawa alwala yadda mutum yake yi wa kanshi, sai dai da yake shi idan za ka yi wa kanka alwala za ka ga kana iya sarrafa gaɓoɓinka. Misali shi gawa ka ga ba za ka ce miƙe hannunka ya miƙe ba, to sai ka haɗa hannayen duka biyu, kai za ka haɗa hannayen duka biyu. Idan hannun sun yi nauyi sun sandare, don dama ana so wanda zai yi wa gawa wanka su zame mutum biyu mafi karanci, mutum biyu mafi karanci. Ana so kuma mutum uku, amma ba a so su ɗara mutum uku, sai dai idan gawan kamar yadda na ce akwai jini a jikinsa ko makamancin haka. So amma malamai suna cewa ba a so a fi mutum uku, a samu mutum ɗaya mai hidimar goge-goge, mutum ɗaya mai mika ruwa, mutum ɗaya mai juya gawa. Kaga mutum uku kenan. Amma idan aka yawaita surutu zai yawaita, kuma sai kaga rabuwar kai ma zai zo a wannan lokaci ne. To ana so ya zamanto mutum uku ne. Idan aka zo wanke masa hannu sai a haɗa hannayensa guda biyu haka, sai a wanke su daga rich hand ɗin, daga wuyar hannu haka, sai mutum ya sa 'yan yatsunsa Sai ya goge tsakaninsu. Idan hannayen ba za su haɗu ba, sun yi nauyi, babu laifi za ka iya wanke masa hannun dama ka zo ka wanke na hagu. Sanar a baki, kamar yadda muka ce, ba za a zuba mai ruwa ba, sai a samu auduga ko summa mai tsafta ko gauze, sai a goge bakin nashi da shi. Idan aka ga bakin ya tsaftatu, to a wannan lokaci din sai a samu ruwa a ɗan taɓa a hancin, ba sai ya shiga ciki ba. Sanar sai a wanke fuska. Idan aka wanke mai fuska, sanar sai a dawo a wanke zangarniyar hannu na dama, a wanke na hagu. Sanar kuma sai a shafa mai kai, sai kuma a sa hannu a shafa mai kunne, kafa sai a bari sai ƙarshen wanka sai a wanke. Jama'a mun gane? Babu wani wahala, yadda kake yin wankan, yadda kake yin alwala haka za ka yi. Kuma na faɗa mana a farkon karatu, ya dangantu yanayin yadda a jikin mamacin yake. In kuka ga alwalan an yi mai ɗaɗɗaya zai wadatar, a yi masa kwara ɗaɗɗaya kawai ya wadatar. Idan bai wadatar ba, a kara ya zama bibbiyu. Idan bai wadatar ba, a mai uku uku, babu laifi. Don Imamul Bukhari ya yi babi ko babun alwudu'u marratan marra, da ya kara gaba kuma sai ya ce babun alwudu'u marrataini marrataini, sai je gaba kuma sai babun alwudu'u salasan salasan. In ka buɗe Sahih Bukhari za ka ga wannan babi din. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am, da fatar na amsa tambayar ka baba. Na'am, akwai wani mai tambaya jama'a kafin nan? Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akwai yadda ake na General Hospital nan.
Na'am.
Wurin wankan gawa.
Eh.
An yi shi laɓe haka. Ruwan da ake zubawa yana zama kuma ta ƙasa.
Eh.
Baya flushing, yana tafiya. Sai kaga kuma an samu matsala, ruwa yana ɗan jiƙa
jikin mamaci.
Ya.
E, asalin gurin ne ya ɓaci. E, ni akwai lokaci da na yi, na ganin ba zan gaza ce na yi wankan gawa a gwajen ya kai sau bakwai ba a gwajen. Duk lokaci da na yi, in ban da waɗannan na kwanan nan da na ga in ana yi ruwan yana taruwa gaskiya, ruwan baya fita ta kasa. So amma da idan ana zubawa ruwan yana gangarawa. To kamar wannan gwajen ana so sai a samu waɗanda za su ringa ebe wannan ruwan datti ɗin, don kaga yana komawa jikin mamaci, yana komawa jikin mamaci. In ma hakan ba zai yiwu ba, ana iya ajiye shi a kasa, kamar kwanakin baya da muka je a cikin wannan kaman makara na faranti ɗin nan, a ciki muka yi wa gawan wanka don ya fi mana tsafta gaskiya. E, a can saman in kuka goga sabulu, to sabulun zai tsaya. To sai ya zama idan datti yana taruwa yana dawowa jikin mamacin, to babu laifi sai a samu wani guri sai a kawar da mamacin, sai a yi mai wanka a wajen. Wallahu ta'ala alam bisawab. Na'am. A yan uwa, duk da lokaci ya ja ƙwarai, to na'am.
Wurin wankan wasu suna cewa ana sa leda.
Eh.
Ana yi, menene
Na'am, yana tambaya dangane da mai yin wanka yana sa leda ko yana sa hand glove.
Da rashin
E, ya ingancin yake a shar'ance? Babu laifi idan za a yi wanka. Hikiman da ya sa ake sa wannan ɗin, misali idan mutum yana yin wanka, to in ya sa kamar misali hand glove ɗin ya fi tsafta, tare da kuma misali baka san abin da yake jikin mamacin na cututtuka ba. Haka ne? Likitoci, ɗalibai likitoci suna gabana, akwai abin da ake ce communicable disease, wasu cututtuka da mutum yake iya ɗaukawa daga jikin wani. Ina fatar mun gane. Kana iya misali ka taɓa jikin mutum, in ka taɓa jikin mutum ƙwayoyin halittar sukan iya ɗanɓarewa a jikinka. Haka ne? Idan baka wanke hannunka da sinadarai da sauransu ba, ka je ka yi amfani da shi ko ka je ka sake taɓa wani, to kai ma ka sake kai mai wannan datti ɗin, wannan cuta ɗin. Saboda haka akwai muhimmanci a kiwon lafiya. Sa'annar na biyu, Idan misali an saka abun mai ɗan kaurin ne ko makamancin haka, fatan ka baya taɓa jikin fatan mamaci. Misali kamar wajen taɓa al'auransa da makamancin haka, malamai suka ce ya fi kariya, ya fi kuma tsafta, kuma ya fi kwanciyar hankali. Wallahu ta'ala alam bisawab. Muna da matsaloli da yawa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Muna gani wasu state yadda ake tashin tashina. To babu lokaci, da na so a ce a farkon karatu zan gabatar da nasiha akan wannan mas'ala ɗin, don malamai suka ce la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Ku yi haƙuri, mun shiga lokacin da aka saba ana yin sallah, amma ku gane lokacin sallar isha har zuwa ƙarshen sulusin farko duka lokacin isha ne. Kuma lokacin sallar isha ya halatta, ya fi abin da ma ya fi dacewa a sunnace jinkirta shi. Allah ta'ala ya ba mu ladar hakurin saurare. Jama'a, kar mu yi taimako, kar mu taimaka gujar rusa kawukanmu da kawukanmu. Irin ababe da suka faru a wasu states, to kar mu sakan mata mara ta shigo mana cikin yankinmu kuma mu goyi bayar wannan tashin tashina ɗin. Mun gane ko? Abun nan ya fara kaman da wasa, an ce akan SARS ne ko? An ce EndSARS, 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 aka fara zanga-zangar lumana, abun har yau rikida ya zamanto wani abu kamar yaki, kamar wani abu makamanci haka yanzu. Idan ka dubi shekaran jiya, shekaran jiya ka ga yadda aka yi ta illata mutane a wasu state ɗin, wallahi baya kwatantuwa. Ni da idanuna a wani aboki na ya nuna mini wani abokinsa da aka sare shi da adda a kai, ɗinki da aka masa ba zai gaza ɗinki 18 a kayansa ba. Duk inda aka juye daga fuskansa har zuwa keyansa, sara ne kaɗai aka yi ta mai da adda. Allah ta'ala ya kawo mana zaman lafiya. To ‘yan uwana, dukkan lokaci da aka ce kai musulmi ne, ka gane fa ba wai sunan nan naka shine musuluncin ba. Aikin da kake aikatawa, ɗabi'un da ka ɗabi'untu da shi shine musuluncinka. Kuma zaman lafiya, in ji Bahaushe ya ce, ya fi zaman sarki, ya fi zama ɗan sarki. Saboda haka mu roki Allah zaman lafiya. Annabi da kansa idan yana yi wa sahabbai huɗuba na fita yaki, yana ce da su, wasalullah al'afiya, ku roki Allah zaman lafiya. La tatamannau liqa al'adu, kar ku yi burin haɗuwa da makiyanku. Wasalullah al'afiya fa idza lakitumuhum fasbutu. A wani riwaya, fa idza lakitumuhum fasbiru fa innal jannata tahta dhilali suyuf. Saboda haka mu zamanto masu biyayya akan karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba nagarta ba ne, ba musulunci ba ne ka je kana tada hankali, a je ana kona kayayyakin gwamnati. Wai sai ka ji mutane su ce wai gwamnati ne ta yi kaza, ta goya wa kaza baya ko makamanci haka, mu je mu kona kayayyakin gwamnati. Yanzu misali wannan custom barrack din, idan aka je aka kona custom barrack, jama'a, hasaran waye ne? Hasaran mu ne, mu da muke zaune 'yan Mubin nan, mu muka yi hasara. Ita gwamnati babu ruwanta. Haka ne jama'a? Idan yau aka kona police station, hasaran su waye? Hasaran mu ne. Idan yau aka kona asibiti, hasaran waye ne? Hasaran mu ne. Ka duba, in aka ce gwamnati, ni da kai ne muka haɗu muka dunkule muka zama gwamnatin. Yau in babu mu, babu gwamnatin. Haka ne? Don mu ake shugabanta. Yanzu General Hospital ɗin Mubin nan, idan ka je ka kona shi, either addarka ce take aiki a wajen, ko kanwan addanka, ko 'yar uwarta, ko abokiyarta, ko mahaifiyarka, ko 'yar uwar mahaifiyarka, a dai cikin danginka ba za a rasa wanda yake aiki a gwajar ba. Ka je ka kona masana'antarsa. A police station ɗin nan, yau idan da za a irga mutum nawa ne 'yan Mubi da suke aiki a police station ɗin nan, za ka ga su ne two-thirds ɗin police station ɗin. Haka ne?
Ka kona gurin cin abincin 'ya'yanka ne ko kannenka ko kuma 'yan uwanka. In ka je Custom Barrack, ka je ka banka mata wuta, ka kona kanka, ka kona. Sabida haka babu alkhairi ko ta kusa ko ta nesa gujar kone-kone, sare-sare, kashe-kashe da sauransu. Wannan ta'addanci ne. Addinin Musulunci ya umurce mu da mu zauna lafiya. Addinin Musulunci ya umurce mu da mu kiyaye duk abin da zai kawo tashin tashina a ciki. Allah cewa ya wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Saboda haka ku kiyayi fitina da idan ta zo ba azzaluman kaɗai za ta shafa ba, da waɗanda suka yi zaluncin da ma waɗanda ba su yi ba za ta shafe su. Saboda haka mu zauna lafiya, mu roki Allah zaman lafiya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Muna roƙon Allah wannan tashin tashina da yake faruwa a wasu yankin, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya takaita shi a wancan yanki din. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mana lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rufa mana asiri duniyar mu, kabarin mu da gobe alkiyama. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa zid wa tahannan wa an'im ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.